Ina son mai girma shugaban jam'iyyar ƙaramar hukumar Jibiya na yanzu, Alhaji Nasir Danye, ya daina ɗaukar mataki akan abin da bai da hujja kan shi. Wallahi ina gaya ma Malam Abdulrazak, ni nan Taso Annoba ina iya kada shugaban jam'iyya in dai dan a zo a kai a je ward ward ɗin mana a gwada, ko a je wasu runhuna a tsaya, ko kuma a'a, a je wata firamare ko wani wuri a tara mutane a ce shugaban jam'iyya koma gehe, in koma gehe, wallahi sai na kada shi. Sunana Tasu Lawai Annoba, shugaban gwamnati na jam'iyyar APC ta ƙaramar hukumar Jibiya. Shugaban jam'iyyar mu ta APC ta ƙaramar hukumar Jibiya ya yi wani abu wanda ya kamata mu yi magana kan shi, kuma abin da ya ba wai ya taɓa mutumin da ya taɓa wani, ya taɓa jam'iyyar ne ta APC ta ƙaramar hukumar Jibiya, saboda ya rubuta takarda cewa ya kori Alai Usman daga jam'iyyar APC. To wannan korar da ya mashi, to wai su mutane ne yake cewa wai sun taɓa shi. Kaga ita abin da ake so ga shugaban jam'iyya, idan mutum ya yi malahi, kiran shi kake ka tambaye shi me dalili ko kuma me yasa kai mana abu kaza. Ba wai ka yanke hukunci ba ka ce lalle lalle ka kori mutum. Ana koran mutum daga jam'iyya da dalilai. Kamar mutum in yi ma rashin kyautawa, kana iya kiran shi ka mai wonin, kai kaza kai kaza, idan bai gyara ba ka kore shi. Alai Nasir Danye ya gane cewa taba Usman da yayi ba wai ya taba jam'iyyar A ba, ya taba Usman ba, a ya taba jam'iyyar APC ta ƙaramar hukumar Jibiya. Yanzu mu ta ƙaramar hukumar Jibiya, Malam Usman ya tsaye gehe, shugaban jam'iyyar na yanzu Alai Nasir tsaye gehe. To ai a misalcin da zan gwada maka, a jam'iyyar ma a zo a cika ni nan mai magana, ni za su annoba, in yi tsaye a jam'iyyar APC ta ƙaramar hukumar Jibiya, wala zan kai shugaban jam'iyyar na APC. Jibiya ba ya riƙe shugaban mu na shugaban ɗalibai ba? To da ya riƙe Jibiya, a kawo mana mutumin da ya gina ko ya taimaka, babu. Amma mu a jam'iyyar APC ta ƙaramar hukumar Jibiya, yau ka je Jibiya ka ce wai mai annoba yake yi a unguwar Kayinta, iyanan kadai inda aka yi ko ka ta wata unguwa, shin wai annoba yana taimakon mutane? Kuma a shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Jibiya, wai annoba na iya kaya shi? Wallahi ina da yaƙini da garanti mai tsaye sai na kada shi. Usman a unguwarsu ma Usman na zaman lahiya da kowa. Shi ko shugaban jam'iyyar ne yanzu, in zaka je unguwarsu, farkon tsashin mutane ce ga dan iskan yan ya zo. In mutum ya zage kana shugaban jam'iyya, ƙoƙari kake ka jawo shi ka ji menene ya menene dalili, me yasa ya zage ka, me yasa kai mashi kaza. Sai ka kira shi da Allah zo a gyara, menene ke faruwa, ni shugaba ne yanzu Allah ya daga ni, zo menene mu yi abu a gyara, ba da an yi laifi ba. To yanzu misali a haka ka ce ka kori Usman daga jam'iyya, to wani in yi maga shi ba ko kenan ka watsa da jam'iyyar. Ita ko jam'iyyar mu ta APC ta ƙaramar hukumar Jibiya, muna da yaƙini, muna da garanti, ba lokacin da a zo zaɓe a kada mu, babu shi in Allah ya yarda. Ina kira ga mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, shi da mai girma shugaban jam'iyya ta APC ta mai albarka jihar Katsina, su diba su waiwaya don Allah, su kira Jibiyan nan. Ita jam'iyyar tamu in ta taɓu mu muka taɓu. Ita Jibiya da an ce ana haɗin jam'iyya, an mu muka taɓu. Yan adawa da masu ra'ayi sai su koma gehe su dinga jin daɗi da annashawa. Jam'iyyar na ɗinke, wasu mutane da ke cikin zaurukansu ko kuma a suke cikin sitirin nasu, shi shugaban jam'iyyar na yanzu ya biya labaransu, yana ɗaukar wasu abubuwa na rashin kyautawa yana yaɗawa.
Kana ganin idan Ɗanye ya ci gaba da zama shugaban APC zai haifar da ɗa mai ido a ƙaramar hukumar Jibiya?
To in dai haka za a yi, wallahi idan bai yin kyau. Ina gaya Malam Abdulrazak, in dai haka za a yi wani wannan Malam Abdulrazak, ina ai an ce juma'a mai kyau tun daga Laraba ake ganewa. Ina son mai girma shugaban jam'iyyar APC na yanzu na ƙaramar hukumar Jibiya ya gane cewa idan matashi na jam'iyyar APC ya yi mashi laifi, ba kore shi ake ba, aikawa ake ya zo, ko kuma a tada delegate a neme shi ya zo, menene aka yi maka, hukum menene sanadiyar kai kaza. In ya da hujja ya kare kanshi, in bai da hujja ka kama shi laifi na farko, ka kama shi laifi na biyu, to nan da kake da hujja da rayar din cewa ka kama shi laifi, ka koyi shi ga jam'iyya, jam'iyya ta yadda da wannan. Wallahi ina gaya ma Malam Abdulrazak, ni nan Taso Annoba ina iya kada shugaban jam'iyya in dai dan a zo a kai a je ward ward din mana a gwada, ko a je wasu runhuna a tsaya, ko kuma a'a, a je wata firamare ko wani wuri a tara mutane a ce shugaban jam'iyya koma gehe, in koma gehe, wallahi sai na kada shi.
Wani babban kira kake da shi zuwa ga Ɗanye akan wannan batu da ya taho da shi?
Ina son mai girma shugaban jam'iyyar ƙaramar hukumar Jibiya na yanzu, Alhaji Nasir Danye, ya daina ɗaukar mataki akan abin da bai da hujja kan shi. Kuma abin sa ce bai da hujja kan shi, in yanzu zai kira taro na jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Jibiya.
Ai dama ɗan siyasa shi, to ana siyasa ba gishirin siyasa? Ai matashi shine gishirin siyasa. Kuma shi gishirin siyasa, in aka zo taron siyasa, ko malam wake wurin ko alhaji, sai ya yi ihu kuma sai ya kururuwa. Albasa ce ka je ka ba ruwa, sai ka ƙi zuba ma yalo, to wannan yalon sai ya ƙyale? Ai dole sai kunno shi sanya rawa. Ai in ka zo kana hidimar siyasa, ai in ka ba albasa ruwa, to ka yan ma yalo, in ka yalo ruwa, yan ma albasa. Dole in kana yan ma albasa da ruwa, dole in an zo wurin aka ce wani bai san ka, dole sai wani ya yi magana.